Kuyanga, littafi na bakwai. Masu na idan ba ku manta ba, a cikin littafi na shida mun dakata ne a daidai inda cikin biyayya Fatu ta ce, "An gama, ranka ya daɗe. Allah ya ja kwana ya kara lafiya." Allah sarki, wannan kenan. Anan muka dakata, ta kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya. Ya ce, "Amin Fatima, in kin fita ki turo min Lamido." Ta ce to. Bayan fitarta ta zarce ɗakin mama domin ta kai mata wannan batu, saboda duk abin da take ciki sai ta sanar da ita, kuma ba ta zartar da komai sai da izininta. Jakadiya na zaune kusa da mama tana mata hira. Shigowar Fatu ya sa ta tsayirta tare da gaishe ta. Fatu ta amsa tare da zama kusa da mama. Ta zayyane wa mama komai na abin da mai martaba ya tsara na bikin Lamido da Kuyanga da kuma bikin naɗa Lamido sarki da za a yi. Jakadiya na kunsa ta fice da rawar jiki ta nufi ɗakin mama don ta tafi ɗakin Umma don kai mata rahoto. Umma ta ga shigowar jakadiya hankali a tashe, ranta ya yi matuƙar ɓaci da jin wannan kalame daga bakin jakadiya, kamar ta ɗora hannu a ka ta yi kuka ta ji. Ina ma tana da damar da za ta hana wannan naɗi. Jakadiya ta ce, "Ki bar komai a hannuna, domin nima ba zan so a ɗora Lamido ina gani ba, zan so a ce Yarima ne zai zama sarkinmu." Umma ta gyaɗa kanta tana faɗin, "Na gode jakadiya, na san ke mai ƙauna ta ce." Jakadiya ta zo fita a ɗakin kenan suka yi kicibus da Yarima, shi ma ya shigo ɗakin Umma. Kallon kallo suka yi wa juna, ko gaida shi jakadiya ba ta yi ba. Kowa ransa akwai abin da yake ayyanawa a kansu. Ya zauna a kan kushin yana faɗin, "Umma, na zo gaya miki ne zan tafi Turai nan da kwana 2. Na gaji da zama a garin nan, babu masu sona." Ta ce, "Kamar yaya babu masu sanka bayan ga mu ni da mahaifinka?" Ya ce, A da ne kike sona, amma a yanzu kam daga ke har takawa babu mai kaunata. Kin raba ni da gudan jinina, kin kuma ki sanya wa takawa ya yafe min, ya daina fushi da ni." Ta ce, "Rima, kai kake janyo komai, gashi yanzu ma za ka tafi, kuma ka san ba san tafiyarka nake yi ba, don haka tafiyarka daidai take da karin wani laifin kanka. Sannan kuma abin da na yi daidai ne a gunmu ni da kai, domin in har yaron ya girma zai iya tasowa a cikin wani yanayi na mugayen halayya ko kuma mu zama abin kwatance. Ina so ka cire shi a ranka, ka fuskanci abin da ke shirin kusanto ka na naɗin sarauta da mai martaba zai yi a kan kanin Kalamido." Yarima ya gyara zama da firgici a kan fuskarsa ya ce, "Da gaske Umma, yanzu haka takawa zai yi min saboda ya baɗi, saboda ya bakanta min rai? Tabbas sai na ɗauki mataki sosai a kai. Waye ya kawo miki wannan labarin?" Ta ce, "Jakadiya ce." Ya ce shi kenan. Ya fita ya nufi ɗakinsa, ya ɗebo kuɗi masu yawa a aljihunsa, ya fito ya nufi sashin da jakadiya take. Cikin ikon Allah ya tarar da ita kaɗai kuwa. Tana ganinsa gabanta ya faɗi, ganin irin kallon da ya yi mata ɗazu, tana ganinsa ko akwai manufarsa ta hakan. Ya kalle ta ba fara'a a fuskarsa, ya miƙa mata kuɗi a hannuwansa ya ce, "Karɓi wannan." Jiki na tsuma ta karɓa. Ta ce, "Na menene wannan?" Ya ce, "Naki ne, aiki zan saki." Ta ce, "Aikin me hakan? Wannan uban kuɗi ya fi ƙarfina." Ya ce, "Yadda kika zama makisiya shine nake so ki kashe min wani nima." Ta zabura, "Ba zan iya ba wallahi." Ya daka mata tsawa, "Za ki iya. Wai shin ma kin ji ko waye?" Ta ce, "Wa zan kashe?" Kai tsaye ya ce mata, "Lamido." Ta jijirar kalmar a kunnenta, ta dire gefe tana miƙo masa kuɗin. "Karɓi kuɗinka, ba zan iya kashe Lamido ba. Ka kai wa waɗanda suka yi maka aiki a kan Mahabub su yi, wallahi ba zan iya ba." Ya daka mata harara ya ce, "Babu wanda zan sa ya yi aiki, don haka ki sani kin yinki yana daidai da tonuwar asirinki." Yana gaman faɗin haka ya juya ya bar ta tsaye a tsorace take da wannan labari. Ina ita ina iya kashe Lamido? To yanzu ya za ta yi? Gashi tana da buƙatar kuɗin saboda yawansu ya kai a ce ta gina kanta da rayuwarta na wasu shekaru. To shin yanzu yaya za ta yi? Rana zafi inuwa ƙuna. Mafita ce ta zo mata a rai, gara ta raba kuɗin biyu, Ta je ta sami fadawan da ta ga ya sa su kashe Mahabub ta ba su su taya ta aikin. Abin duniya ya dami Yarima, gashi da gasken gaske mai martaba ya juya masa baya, ko gaisuwarsa baya amsa masa. Don hakan ma ya kudiri niyyar kawar da Lamido domin ya zamo dolen sarki yana da shi a gaba, ya kuma auri kuyanga. Shawara ya yanke na tafiya Turai tun a gobe domin in aka kashe Lamido kada a ɗora zargi a kansa, gara a yi baya nan. Da safiyar Lahadi ya ɗaga, ko sallama da mahaifinsa bai je yayi ba, ya bar wa Umma Sallahun ta gaya masa. Ita ko dama ranta bai so ba. Da kuwa ta je ga sarki ta gaya masa, ko uffan bai ce mata ba, shiru ya yi mata. Dole ta bar maganar Yariman ta tafi, amma ta ƙudurci yin aikin asiri a tsakaninsu domin janyo soyayyar Yariman a zuciyar sarkin. Yarima yana dira a ƙasar waje, Allah ya haɗa shi da wata bakar fata, ta nuna tana muradinsa a zahiri. Ba ma ta san shi ɗin ɗan sarki ba ne, sai da ta ga alamomi a ɗan zaman da suka yi na mintuna a airport. Hindu 'yar minista ce a jihar Kaduna. Mahaifinta mai kuɗi ne sananne, Alhaji Khalid Bafanyo. 'Yar boko ce, ga ta da jijji da kai da ɗagawa, amma yau sai Allah ya damƙe ta. Duk yadda take wulaƙanta samari a garinsu, sai gashi a yau Allah ya sa mata soyayyar saurayin da bata san asalinsa ba tashi guda. Da yake Yariman ma na mamajo ne, tun ya afka cikin santa, shi ma ta rinƙa ƙanainaye da kisisina don ya so ta, ta kuma yi a sa'a. Har rakiyarta ya nema gidansa, ta kuma bi shi. Sai da ta je gidansa ta tabbatar shi ɗin ɗan babban gida ne. Ta gane da wa take tare domin ta fahimci da alamar ɗan gata ne kamar yadda take ragatan babanta. Sai da suka kaɗaita sannan ya hau tambayar ta me ya kawo ta Ingila. Ta ce masa ta zo hutu ne gun kawunta wanda shi ya riƙe ta a lokacin da ta yi karatunta a can. Ta kuma gaya masa asalinta da matsayin da ta taka na aiki, domin tana aiki da Ministry of Health, ita ce director a sashen kula da asibitocin shiyarsu. Ya jinjina kai ya ce, "Ina son ki, za ki aure ni?" Da zaƙuwa ta ce, "Ƙwarai kuwa, in har da gaske kake na amince maka, amma kada ka yaudare ni, ba ni da daɗi." Ya yi dariya ya ce, "Ni ma ba daɗin gare ni ba." Ta yi dariya kawai. A ranar ta taya shi kwana a gidan. Sun yi romance amma ba su zarta nan ba don ya ayyana a ransa ita zai aura. Ta kwanta masa. A ranar sun tsaida magana zai zo nan da sati 2 Kaduna ya gaida iyayenta, zai kuma tura magabatansa. Tunda suka tsaida magana da Hindu, shikenan soyayya ta ɗinke a tsakaninsu. A kullum suna tare a waya ba dare ba rana. Shaƙuwa suka yi sosai, in ba su ji muryar juna ba ba sa jin daɗi. Tana daga Kaduna amma kowa nata ya san ta fara soyayya da Yarima. Iyayenta har sun san da sunansa domin ta gaya musu tuni. Dama ita kawai suka haifa, ita ce shalele, suna ji da ita, ba sa son ɓacin ranta. Yarima ya kasa sakat, tuni ya haɗo kayansa sai Najeriya. A maimakon ya duro Kano sai ya zarce Kaduna kai tsaye, ya bi kwatancen da ta yi masa. Ta aika da mota aka ɗauko shi aka kai shi gidan. Ya ji daɗin tarbar da ya samu daga 'yan gidan. Ya yi mamakin ganin shankwamen gidansu kamar gidan gwamna, ga tarin motoci kamar ana sai da su. Aka yi ta kawo masa gaisuwa ma. Ma'aikatan gidan ne suka cika gabansa da kayan ciye-ciye. A main falo aka sauke shi. Mahaifiyarta ta ji kuma ta yaba da zaɓin ɗiyar tata. Sai da ya jima mahaifinta Alhaji Baffayon ya dawo suka gaisa cikin mutunci. Da yake mutumin wayayye, tuni ya ce ya bashi ita, ya kuma bashi sati ya turo magabatansa. Yarima ya yi na'am, sun yi soyayya kafin ya tafi. Da yamma ya yi mata sallama ya bi jirgi ya taho Kano. Ya rinƙa jin kamar kar su rabu, tamkar wanda ta yi masa asiri ya rinƙa ji. Ransa fari ƙal ya sami matar aure, ya san yanzu dole mai martaba zai sauko in ya ji zai yi aure. Allah sarki, kuma je zuwa. Da isar Yarima gida kai tsaye gun mahaifiyarsa ya nufa.
Ta yi mamakin zuwansa, bai sanar mata ba. Yana murmushi ya ce, "Umma, dawowar gaggawa ce ta same ni a dalilin matar aure da na gamu da ita." Umma da mamaki ta ce, "Matar aure kuma, Yarima? A ina?" Ya gyara zama ya zayyane mata komai. Ta hau gyaɗa kai tana jin farin ciki a ranta domin jin yarinyar 'yar masu da shi ne, kuma hakan ya yi mata a rai. Ta fi so shi ma Yariman ya yi aure kamar yadda Lamido zai yi, domin aure yana kara ma mutum martaba da kima a idon al'umma. Abin tunkahon ta ne a ce ta yi suruka 'yar babban gida ba 'yar bayi ba dama. Ta sa wa abin albarka tare da ƙarfafa masa gwiwa. "Na amince maka ka yi aure a daidai wannan lokaci, Yarima, domin makiya su ji kunyar abin da ake shirin maka, tunda na san duk dan a bakanta maka aka shirya auren su, balle an ga ka fito da mai tarka karara ka watsar da su. Zuwa gaba mu shirya kutun gwila a kansu in har aka naɗa Lamido sarautar, domin ba za mu bar su ba." Ya gyaɗa kai ya ce, "Ni ma akwai shirin da na shirya akan Lamido, Umma, sai dai zan ajiye komai a gefe sai bayan na yi auren tukunnan, amma ki yi ƙoƙari takawa ya karɓi abin da muhimmanci. A haɗa a yi a tare da na Lamidon, domin iyayen yarinyar da gaske suke, a satin nan za su zuba idon ganin ganina." Umma ta ce, "Kada ka ji komai, aure fa kamar an yi an gama." Ko da Umma ta je wa da mai martaba da wannan zance, murna ma ya yi, domin ya san yin auren Yarima kamar wata hanya ce za ta zo masa ta shirya. Don haka sai ya nuna amincewarsa da gaggawa tare da tsayar mata da maganar zai tura a je a kai kuɗin aure tare da tsaida musu rana daidai da na Lamido. Ta ji daɗi, ta yi masa godiya, ta koma ta yi wa Yariman albishir. Da farin ciki ya kwana jin an tsaida masa ranar aure sati 3 masu zuwa. Ya yi wa amarya Hindu albishir, ai ihu ta rinƙa yi don daɗi da farin ciki da ta tsinci kanta a ciki. Tuni ta gaya wa iyayenta, tamkar su ma sun gaji da itan, sai gashi su ma suna murnar. A cikin satin kuwa mai martaba ya aiko batun nan aure. Galadima ne da liman amintattun sarki suka je kai kuɗin aure 500,000. Da kwatance suka sami gidan, domin mahaifin Hindu fitacce ne, babu wanda bai san gidan minista ba a 80 Wada, Kaduna. An ba su, an amince musu nan sati 3 nan da yake kanin mahaifinsa ne da yayan mahaifin nata da amininsa suka karɓe su a gidan ministan. An ba su tukuici mai tsoka tare da karramawa, domin da tsaraba aka rako su da za su koma. Kaji da kek da lemuka da turaruka da shaddoji haka aka zuba su a boot ɗin motarsu. Ko da suka koma suka rattaba sarki abin da suka gano cewar iyayen yarinya fa suna da mutunci da halin girma. Sarki ya ji daɗi, ya sawa abin albarka. Zancen auren Yarima da Lamido ya zagaye gari, ana ta irgen kwanakin da suka rage saboda irin shagulgulan da aka shirya yi saboda naɗin da za a yi wa Lamido na zama sarki da zai yi. Lefe ma Yarima a Ingila ya tafi ya haɗo, shi ko Lamido da ya je gun kuyanga tambayar ta yayi. Gimbiya ta kalle shi da murmushi kan fuskarta, tana murza zubben hannunta da Mahabub ya bata kafin ya rasu. Ta ce a hankali, "Har na zama gimbiyar? Ai na ga gimbiya matar sarki ce wacce yake so kuma." Ya yi murmushi, dama shi ɗin ma ma'abocin murmushi ne, ya ce, "Zinatu kenan, ai kamar kin zama ne, tun da saura kwanaki daga lokacin da aka ɗaura mana aure, ni ma na zama sarki, ke ma kin zama gimbiya, tun da a ranar za a yi naɗi." Ta gyaɗa kai tana jin annashuwa a ranta da kuma sansa a cikin zuciyarta. Shi ma hakan yake ji a ransa a game da ita. Ya katse shirin nata da cewa, "A wace ƙasa kike so a haɗo miki lefe?" Ta kama baki, "Ni na isa? Wace ce ni? Tab, a haɗo a nan." Ya shamur ya ce, "Ke ko kika isa, kuma ke mai matsayi ce da kima, don haka daga yau ki daina ma ɗaukar kanki makaskanciya a gidan nan, domin kin tashi daga kuyanga kin dawo gimbiya Zinatu."
Ta yi murmushi ita kanta sunan ya yi mata daɗi. Ya ci gaba da faɗin, kina ji ko? Za mu je Sudan ko Dubai in haɗo miki komai a can, ni da abokina Safwan. Tare muka yi karatu da shi a can, mahaifinsa ne liman na gidan nan. Tare Takawa ya biya mana, zai zo ku gaisa. Takawa yana son ki Zinatu. Ki gode wa Allah, jarabtar da Allah ya yi miki a rayuwa ta zame miki riba da ci gaba, domin a yau ya kira ni ya kara min kuɗi akan wanda ya bamu na siyayya ni da Yarima. Ya ce ke ta daban ce, in yi miki siyayya mai kyau. Ya karasa maganar yana kallon kyakkyawar fuskarta yana murmushi. Ita ma murmushi take yi tana faɗin, na ji daɗi, na gode, a yi wa Takawa godiya. Ya ce to ni zan koma. Ta yi masa ‘'yan rakiya da bai fi taku 5 ba ta koma tana waigensa. Lamido ya burge ta, tabbas yana da aji ga iya magana da kalamai. Duk macen da ya ce yana so dole ta amsa domin shi ɗin abin so ne. Tana shiga ɗaki ta faɗa akan gado tana fara'a. Zulaihat ta bi ta da kallo tana faɗin, yarinya ta shiga shauƙin, ta shiga kogin soyayya ta fito. Da fatan kin yo iyo kin kamo kifi. Kuyanga ta yi murmushi tare da tashi ta zauna tana faɗin, Zulaihat, kifaye ma na kamo ba kifi ba. Tabbas Lamido ya tafi da ni kamar yadda ni ma na tafi da shi. Allah nake godewa da ya bani wannan baiwar ta zama matarsa. Gashi ya ce Takawa yana sona. Ya kara masa kuɗi akan wanda ya basu da Yarima na siyayyar lefe. Mahaifiyarsa kawai nake ji, ban sani ba ko ita ma tana sona kamar yadda sarkin ke sona. Zulaihat ta ce, Zinatu kenan, aiki a bar so ce, ita ma bana jin za ta kiki. Kar ki ji komai, ba za ta taɓa kin san ki ba, tunda ta tako har gidan nan ta zo miki barka da gaisuwa. Don haka ki gode wa Allah kawai. Allah na gode maka, cewar Kuyanga. Zulaiha ta ce, ga magungunuwa can in ji iya sha'awa ta ce kada ki sake da kowanne, masu kyau ne, akwai na sha da nono da kuma na sha da zuma. An jima za ta kawo miki na tsugunno. Kuyanga ta kama baki. O, maganin mata kuma tun yanzu? Zulaiha ta ce, eh, ai shi ne daidai hakan, kin ga abin zai fi kama ki sosai. Allah da ya sa ba ɗaci. Zulaiha ta ce, ko ma meye gare shi haka za ki sha, tun da kin san halin tsoffin nan, in suka ba da abu ba a sha ba faɗa za su yi, su ce suna mana gata muna gocewa. Kuyanga ta yi murmushi ta ɗauki magungunan ta fara haɗawa za ta sha. Yarima ya ɗauki wayarsa ya lalubo lambar abokinsa Sahabi da suka daɗe ba su yi waya ba. A can ɓangaren Sahabi yana ganin kiran Yariman ya yi murmushi ya ɗaga yana faɗin, dama kana da namba ta kamance da ni? Yarima ya ce, ina da ita mana, fushi ne da kai na abin da kai min, amma yanzu na huce, don haka ina gayyatar ka aure na ƙarshen wata. Sahabi ya yi murmushi ya ce, Allah ya sanya alkhairi, ni ma auren zan yi nan da sati mai zuwa kafin na kama. Yarima ya ce, shegen kaya, wato banda na kira ba zan ji ba kenan. Lalle na yarda ka riƙe ni a ranka Sahabi. Sahabi ya ce, ba haka ba ne Yarima, auren ne ba wanda nake so. Auren ne ba wanda nake so ba. Haɗa ni aka yi da yarinyar ɗiyar kanin mahaifina ce, ita ke so na. Dariya Yarima ya bushe masa ya ce, sun min daidai wallahi, domin in sun ƙyale ka, ‘'yar talakawa za ka ɗauko musu banza mai sakarar ra'ayi. Sahabi ya ce, kai ‘'yar ina za ka aura? Yarima ya ba shi labarin Hindu da yadda suka haɗu a airport a Ingila. Sahabi ya ce, to ba girin-girin ba dai ta yi mai. Yarima ya ce, oho dai na fi ka, tunda ni auren soyayya za mu yi. Ni ma ai ba waikinta nake ba, tunda ‘'yar uwata ce. Ina Zinatu, na ji an ce abin da ta haifa ya rasu. Yarima ya ce, eh, sun kusa aure da Lamido. Sahabi ya katse shi da sauri. Ya aka yi hakan, dama soyayya suke yi? Nan Yarima ya zayyane masa komai. Sahabi ya ce, good, amma fa na ji daɗi, Lamido ya burge ni. Allah ya sanya alkhairi. Yarima bai kula ba ya yi masa sallama. A can ƙasar ransa soyayyar Zinatu na nan ba zai mantawa. Amin.
A can kasan ransa soyayyar Zinatu na nan ba zai manta ba. Ana ta shirye-shiryen biki a kowane ɓangaren. Shi Yarima a gidansa na cikin gari zai zauna, bai da ra'ayin zama a cikin gidansu, wai kada a takura masa shi da amaryarsa. Shi ko Lamido sashi guda aka gyara masa a gidan mai ɗauke da ɗakuna a gidan. Gidan ya sha gyara, babba ne dama ba kowa a ciki. Aka zuba komai na alfarma a gidan. Lefe ya zo daga Dubai, akwatuna 12 cike fal da kaya tsadaddu, komai dozin ne ciki. Ko ina a cikin gidan da wajen gidan zancen kayan lefensa ake yi, domin sun haɗu sun burge kowa. Sai da aka kai wa takawa ya gani, ya ce sun yi, ya sa albarka. Kana mata suka haɗu suka ɗauka, bayan su mama da Fatu sun gani aka kai wa kuyanga. Tsofaffinsu sun saka albarka, sun yaba. An gyagije Zinatu, an fidda ta kunya duk da sun san arina. Shi ko Yarima karya ya haɗa a cikin kayan duk don a ce nashi sun fi na Lamido. Har da kiɗin mota ya saka a kan lefen mahaifiyarsa ta saka takardun gida duk a kan lefen gudunmawarta duk don mutane su ga na Lamido lami ne, sannan su burge mutan Kaduna. Amarya ana ta rawar kai, ana ta sashin magungunan karin ni'ima da tsukewa saboda gurin an shige shi. Tun fara karatunta a abroad ta yi soyayya da wani Anwar, ya maida ita tamkar mata, ta amince masa, daga baya ya yaudare ta, yana gama karatu ya koma kasarsu ya mance da ita. Shi yasa da ta haɗu da Yarima ta kasa ta tsare, sai da ta ga ta tsaida lokacin aure sannan hankalinta ya kwanta. Duk kashe kuɗin da aka yi a lefenta bai sa sun yi rawar jiki ko an yaba ba, tunda su ba farin shigar komai ba ne. Ita kanta motocinta biyu na hawa, tana da gidaje kuma. Aiko dai 'yan kawo kaya suka koma jiki a sanye, don ma an ba su tukuici mai tsoka. Rana ba ta karya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Allah ya kawo mu wannan rana. A ranar Asabar ta kama ranar ɗaurin auren da naɗin sarautar. An cika a gidan sarki ana ta kaɗe-kaɗe da bushe-bushe na algaita. Lamido ya sha kwalliyar sarakai, yayin da Yarima ya yi tashi ta angwaye daidai misali, ba yabo ba fallasa. Ya sha naɗaɗɗiyar shadda, babbar riga da 'yar ciki. Sai da aka yi naɗi Lamido ya zama sarki sannan aka ɗaura aurensa da kuyanga. Kana aka yi shagulgula sannan wasu suka ɗunguma da anguna Yarima suka tafi ɗaurin aurensa Kaduna. An ɗaura aure an taho da amarya a ranar, domin sai dai suka iso aka ajiye ta a gidansa da ke GRA. Ita ko kuyanga da ta tashi daga wannan suna daga yau ta tare a cikin gidan sarkin, a gidan mijinta Lamido da ya zamo sarki a yau. Tofa fans, ko in ce masu saurare na, sai mu tara a cikin littafinmu na gaba mai taken Gimbiya Zinatu, ci gaban littafin Kuyanga kenan, wanda za ku ji badakala da cakwakiya a cikin wanda nake muku zaton ya fi wannan. Don haka kada ku bari a baku labari. Naku har kullum, wato Faɗan Salma. Kuma haɗu dai a cikin littafin Gimbiya Zinatu don jin abubuwa da dama da za su kan iya faruwa a cikin wannan ɗan labarin. To dai ba na ce komai ba, kawai dai kuma haɗa cikin littafin Gimbiya Zinatu, wato ci gaban Kuyanga. Ku huta lafiya.